إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 7 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga wannan masallaci na Usman Ibn Affan daga Banex Plaza cikin birnin Abuja. Yau insha Allah za mu darasi na bakwai. Kafin mu fara karatu muna da tambayoyi kamar da aka ya ce jikinsu, wasu daga cikinsu sukan saka safa, wasu kuma suna barin sangalalinsu. Ma'ana mukan kalli wasu gurare da aka yi hani ba don muna so ba, sai don muna aiki a wannan gurin. Malam, ina matsayin azuminmu? Azuminku yana nan, amma dai kuna cinye ladan azuminku da yawa, kuna yi masa rauni. Kuma ya danganta gwargwadon ikon da kuke da shi na ku rage, in kuka yi Allah ya sani. Amma idan mutum ya buɗe ido ya ɗauka cewa tunda ba shi da ikon hanawa shi ma bari ya zage ya kalla, to wannan kuma zai iya bayuwa zuwa ga kila ma kai azumin ka rasa lada. Da haka ka rinƙa yin iya ƙoƙarinka wajen ganin ka kawar da kanka. In kana iya ƙoƙari to Allah ya sani azumin ka ba shi da matsala insha Allah. Ya takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace malam, Allah ya ƙara wa ilimi albarka, amin. Yace tambaya na shine menene bambancin zakka da sadaka da kuma kyauta? Qur'ani ya ambaci zakka da sadaka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama baya cin sadaka. To asalin kalmar sadaka idan an faɗe ta zakka ake nufi. Wannan shine asali a larabcin Alƙur'ani. Duk inda kaji an ce sadaka to zakka ake nufi. To amma a wasu lokutan wasu dalilai da wasu alamomi sukan nuna cewa ba zakka farilla ake nufi ba, ma'ana zakka da ma'anar sadaka ko kyauta kamar yadda muke faɗa. An gane ko? Ubangiji subhanahu wataala ce in tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum. Sadaqat a nan ana nufin zakka. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat. Sadaqat ana nufin zakka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Sadaqatan ana nufin zakka. Innama as-sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha ana nufin zakka. An gane ko? To da asalin sadaka ma'anarta shine me? Zakka. Musamman idan an haɗa ta da maganar sallah, wannan ko shakka babu zakka ake nufi ta farilla. To amma Larabawa wani lokaci sukan ce sadaka suna nufin ba zakka farilla ba, suna nufin kyauta. Wannan ita ce ka'ida. To da ka lura ya kamata ka yi lokacin da aka ce sadaka, sai ka lura wace iriyar sadaka ce, shin ta wajibi ce ko kuma ta nafila ce, ma'ana kyauta ce. An gane ko? Kamar a cikin faɗin ‘yan uwan Annabi Yusuf, ya ayyuhal azizu massana wa ahlana durru wa ji'na bi bida'atin muzjatin fa awfi lana al-khayla wa tasaddaq alaina. Kaga nan ba zakka suke nufi ba, ka kyautata mana, kai mana kyautayi.
Inna Allaha yajzi almutasaddiqin, Allah yana sakawa masu kyautayi. To da haka dai zakka tana zuwa da ma'anar zakka, kuma tana zuwa da ma'anar sadaka, kamar yadda ita ma kuma sadaka tana haka. Mai takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ji kan iyaye, amin. Sai ce, malam, in mutum zai yi aikin haji a Shawwal ko Zulqa'ada, ya za a yi da tsayuwan Arfa? Ajiya mun yi magana ko? Tsayuwan Arfa ɗaya ne, kuma a ranar 9 ga watan Zulhajji ake yi. Da ake nufin ka yi aikin haji a Zulqa'ada, Shawwal, ana nufin ka ɗauko tafiyar aikin hajin da harama tun daga wannan watan har ka kawo wannan lokacin. Mun faɗa kamar wancan lokaci tafiyar ƙafa ce, to da haka mutum zai iya fara tafiyarsa tun daga wannan lokaci da niyyar aikin haji har ya je Makka, har ya yi umararsa. Ƙila idan mai kirani ne, ya ci gaba da zama har lokacin yawmut tarwiya ya zo, kuma ya shiga cikin masu aikin haji, ko kuma ya umararsa, ya tuɓa kayansa, ya ci gaba da rayuwa ta yau da kullum a matsayin mai tamattu'i, ya jira kuma idan 8 ga watan Zulhajji ta zo, yawmut tarwiya kenan, sai kuma ya sake sa harami ya shiga cikin masu aikin haji. Wannan shi ake nufi. Amma tsayuwar Arfa ɗaya ce, kuma aikin haji baya yiwa sai da ita, alhajju Arafa. Da takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malin lafiya. Alaikum assalam wa rahmatullah. Sai ce, ina son ka saboda Allah. To kai ma Allah ya kaunace ka dan zatin sa. Yace, malam, game da maganar wanda ya bar sallah, idan ya kasance wasu daga cikin sallolin ne ya bari, asuba ko isha su ne ya bar su masu tarin yawa, zai iya rama abin da yake tunanin su ne ya bari, kamar yadda na ji wasu malaman suna cewa? Tare da dukkan girmamawa, duk malamin da ya ce maka in an bar sallah da gangan da gangan za a rama, to gaskiya ya ɗora ka kan keken ɓera. Da gangan, idan da uzuri ka bar sallah, uzurin nan ko mantuwa, an gane ko? Ko kuma bacci, ko kuma ka samu kanka a wani matsanancin halin da sallar ba za ta yi ba, kana son ka yi amma ba za ta yi ba har lokacin ta ya wuce. To nan ne wasu malamai suka ce daga baya in ka samu yanayi wannan uzurin ya wuce, to za ka iya rama. Amma ba wani uzuri, kana jin ana kiran sallar ka daɗa mimmiƙe ƙafarka kai zamanka har lokacin sallar ya wuce ba ka yi ba, kuma ka dawo ka yi. To in haka ne, me amfanin cewa tana da lokaci? Ai ba ta da lokaci kenan, ya zama sai yadda ka ga dama ka yi ta, wanda kuma ba haka ba ne ba. To da ka sallah ba a rama ta idan an bar ta da gangan, domin in an rama ma ramuwar ba ta yi ba. Abinda mutum ya aikata babban laifi, ya tubar wa Allah kuma ya yawaita sallolin nafila kamar yadda muka faɗa a amsa tambayoyi a jiya. Dogaro da ayoyin suratu Maryam da kuma abin nan suratu Sahun, an gane ko? Alladhina hum an salatihim sahun. Mai tambaya ta gaba ya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Me hukuncin wanda yayi brush da safe? Ina kyauta zaton yana nufin da azumi, amma bai ambaci azumin ba. Babu laifi ko da safe ko da rana ko da yamma mai azumi yayi brush. Brush baya karya azumi, ko da a ce ka ji ɗanɗanon makilin ɗin a bakinka, ko da a ce ya wuce bisa ga kuskure, duk azumin ka bai karye ba. Domin itace asuwaki ne, ma'ana asuwaki na itace shi ma yana da ɗanɗano. Kuma a zamanin Annabi manzo Allah yana asuwaki da itace, sahabbai suna asuwaki da itace, kuma duk suna azumi. In ɗanɗanon itacen bai ɓata musu azumi ba, to kai ma ɗanɗanon brush ba zai ɓata maka azumi ba, duk ɗanɗano ne. Kuma bai haramta ga mai azumi yayi brush ba, bal ma sunna ne. To ga wani ya tambaya ya ce, malam na ji, sai ya faɗi suna, ba sai na faɗi sunan ba. Malamin ɗan tatsi ne yana cewa wai watanni 4 kawai Allah ya faɗa a Alƙur'ani, wai kuma sauran watannin ko a hadisi babu inda aka faɗe su. Shin haka ne? Ƙarya ne.
A Qur'ani an faɗi watan Ramadana ƙarara, shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran. Hudun da yake nufi, yana nufin watanni huɗu masu alfarma, su kuma ba sunansa aka faɗa ba, sifarsu aka faɗa. Yanzu kamar in ce baƙaƙe, na kama sunan wani? Sifa ce, duk baƙi ya shiga. To idan ina so in tantance da wani baƙi nake, sai na ce wane, Tanko, Idi, Metala, ko ba haka ba? Ubangiji ta yi inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Akwai huɗu masu alfarma. To hudun nan masu alfarma, in ka ce Qur'ani kadai ka yadda da shi, to Qur'ani bai faɗi sunansu ba. Amma in ka yadda da hadisai, to sunansu sun zo a hadisi. Shawwal yana ciki, Zulqa'da yana ciki, Zulhajj yana ciki, sai kuma Rajab. Shine manzo Allah ya ce thalathun mutawaliyatun ko thalathun sardun wa wahidun fardun, uku a jere, ɗaya a ware. Sai ya ce na hudun allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda yake tsakanin Jumadal Ula da Sha'ban, Jumadal Saniya da Sha'ban, wanne kenan? Rajab. To yanzu ya ce a hadisai ma sunansu ba su zo ba. Yanzu a cikin hadisai nawa na gaya muku? Shawwal, ba nan muka karanta alhajju ashhurun ma'lumat ba? Ba sahabbai ne suka fassara mana ashhurun ma'lumat din Shawwal da Zulqa'da da Zulhajj ba? To ba ga sunan uku ba? To sannan sai manzo Allah ya ce na hudun kuma allazi baina Jumada wa Sha'ban, tsakanin Jumada da Sha'ban. Yanzu sunan Jumada bai zo ba? Sunan Sha'ban bai zo ba? To wanne ne na tsakanin su? Rajab. Shi ma sunansa bai zo ba? Sai ƙarya ce kawai. Shi yasa kullun abin da muke cewa, in ya isa ya haifu, to ya zo mu haɗu. Amma yana magana ne a bayan fage, ihu ne bayan hari. Duk mai gaskiya baya ƙin debate, saboda debate tun zamanin annabawa ita ce hanyar ƙura ƙarya. Da Annabi Musa da Fir'auna aka samu turka-turka, da me aka warware? Da debate. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Fatawalla fir'aunu fajama'a kaidahu thumma ata. Haka sai da Fir'auna ya zo aka gwabza debate, sannan aka gane waye mai gaskiya, waye mai ƙarya. Annabi Ibrahim duk turka-turkar da ya ta yi da mutanensa, da debate aka warware ta. Ubangiji ya ce wa hajjahu qaumuhu, mutanensa sun ja da shi. Qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan. Yace yanzu da ni kuke jayayya akan Allah bayan ni ya shiryar da ni? Sannan sai Allah ya tagaro mana hujjojin Annabi Ibrahim. Wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin falamma janna alayhi al-layl. Akai ta faɗa. Karshe sai Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Wannan hujjojin mu kenan da muka taimaki Ibrahim da su akan mutanansa. Da haka tarihin duniya, duk lokacin da aka samu tirka-tirka addini, debate ake zuwa a yi. Ka zo da hujjarka, in zo da hujjata. Shine Allah ya ce da Annabi, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum. Duk wanda bayan wannan tattaunawar da kai ta ilimi ya sake ja, to a ƙarshe sai dai a alatsi ne, ayi tofin alatsi ne. To amma ka ce kana da gaskiya, ka ce kai ka dogara da Qur'ani, ka ce kai ne akan daidai, ka ki ka fito fili kai wa'azi ai maka tambaya, sai ka kulle ƴan mabiyanka a cikin studio ai muku hoto. Saboda zamanin social media ne, sai ku saki shubuha ku ruɗe mutane. Inda gaske ne, zo mu zo. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujjar ku inda gaske kuke, haka Allah ya ce. To kaga a inda ya faɗi wannan maganar, ai ba mai masa tambaya. Kuma saboda ƴan kore ne, ko sun san yayi ƙarya, ai ba za su tanka masa ba. Amma gaishi mu yanzu ba wani nazari, haka kawai da ka iya abin da muka iya tunowa, watannin musulunci nawa muka faɗa? Kasu burji a hadisi. Amma sai zo ya ce maka wai ko a hadisi ma. Allah ya kyauta. Allah ya ganar da mu. Allah ya ganar da mu. Da haka wannan magana ba gaskiya ba ce, ƙarya ne. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya amshi ayyukan malam, Allah ya amshi ayyukan mu baki ɗaya. Yace tambaya ta ita ce, a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim.
Aya cikin suratul Hajj: innal ladhina kafaru wa yasudduna 'anil masjidil harami wa yasudduna 'anil masjidil harami wa yasudduna 'anil masjidil harami alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad wa man yurid bihi bi ilhadin bi dhulmin nudhiqhu min azabin alim. To sai ɗauko kawai ƙarshen ayan, wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin. Wa Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa yasudduna 'anil masjidil harami, kuma suke hana mutane zuwa shi, sawa'an, daidai da daidai,
العاكف فيه.
Al'akifu fihi wal bad, bako da ɗan gari. Yadda ɗan Maka yake jin shi ɗan Maka ne, kai ma ka je aikin haji ko umara ka bugi ƙirji garin ku ne, domin garin na Allah ne, dan bautar Allah Allah ya samu da shi. To shine sai Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadi, duk mutumin da ya je wannan gari da nufin aikata laifi, nuziqhu min azabin alim, sai mun ɗanɗana masa kudarsa. Niyyar kawai, ko bai aikata laifin ba, niyyar kawai, mutum ya tafi Makka da niyyar zai yi yankan aljihu, to ko bai yanka ba, laifi ya kama shi, niyyar kawai. To shine dan uwa yake tambaya, shin wannan hukuncin a iya wancan lokacin ne ko har yanzu? Kuma har yanzu har da mazauna Makka? Eh, haka ne, ba a iya wancan lokacin ba ne, har yanzu ayar tana aiki, kuma har ɗan garin Makka har baƙon Makka duk ɗaya ne. Shi yasa Allah ya ce sawa'an ja'alna lin-nasi sawa'an, mun daidaita mutane akan wannan hukuncin, ba bambanci, ba bako ba ɗan gari. Al'akifu fihi wal bad, bako da ɗan gari duk ɗaya ne. Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai ƴan garin ne, haifaffun garin ne, amma suka ƙaurace wa garin, suka ƙi zama a garin, kamar Abdullahi ɗan Abbas, da gidansa da gidan kakanninsa a Makka, amma ya ƙi zama a Makka fafur. Aka ce saboda me? Yace garin da niyyar laifi ma zunubi ne, ya zan zauna a cikinsa? Da haka Ibn Abbas ya fita ya koma Ɗa'if, a Ɗa'if ya rayu har ya mutu. In ka gan shi a Makka, umara ya zo ko hajji, da ya gama zai fita. To kaga wanda suka san waye Allah, suka san meye abin da Allah yake nufi. Amma mu yau da Najeriya, mace daga ƙauye ko daga birni, namiji ko daga ƙauye ko daga birni, sai ya tara kuɗi don ya je Saudiya ya aikata laifi. Kai ta tabbata ma wasu daga cikin 'yan siyasar mu har sa'a matsafa suke ba su, a je Makka a yi zina don a zo a ci zaɓe, a je Makka a yi luwaɗi don a zo a ci zaɓe. To duk wanda yake wannan bai san Allah ba, kuma bai san mecece rayuwa ba. Dan ka je ka yi luwaɗin kuma kana da tunanin zaka dawo Najeriya ma tukuna? In a hanya kuma jirgin ya tuntsire da kai fa, kuma ka ce wa Allah ne? Kuma dan ka zama gwamna sai me? Zai hana ka mutuwa ne? Idan ka mutu kuma fawar gwamnan tana nan tare da kai? Ba wani abu da za ta tsinana maka. Kuma ka sani, ko ka saba wa Allah ko ka saba wa Allah, arzikin ka Allah ya gama maka shi. Idan ya rubuta za ka yi gwamna, sai ka yi. In ya rubuta ba za ka yi gwamna ba, in ifritin aljani za ka zama wajen tsafi, wallahi ba za ka yi ba. Ba za ka yi ba, baka san waye Allah ba ne. Idan ya rubuta maka za ka yi gwamnan, sai ka gaza haƙuri lokacin ya yi, sai ‘yan duba da ‘yan tsafi suka ruɗe ka. Daman a ƙaddarar ka baka sani ba za ka yi gwamna, amma sai suka kawar da kai daga hanya, sai kai ta saɓanka, kuma lokacin gwamna yayi ka zama gwamna ko shugaban ƙasa. Kai a tsammanin ka yanzu tsafi ne ya baka, ba tsafi ne ya baka ba, dama Allah ya rubuta za ka yi. Yanzu kana tsammanin duk wanda ya mulki matsafa suka, in matsafa suna ba da mulki, kana tsammanin in suka hau kujera za su sauka? Ba za su sauka ba. Ai duk ɗan adam yana son mulki. Idan kaga bai samu ba, ba rabansa ba ne. In kuma yana duk kuma wanda kaga ya sauka daga mulki, ba daɗin rai ya sauke shi ba. Ba a sauka da daɗin rai. Shi yasa Allah ya ce ƙwata nake yi. Duk abin da kaji an ce an ƙwata daga hannun mutum, yana so ya bayar? Baya so. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulk. Fusga ake yi. Da ka mi hattara. Idan Allah ya rubuta maka abu zai faru gare ka, ba makawa zai faru. Matsafa ba sa ba da mulki, in suna bayarwa sai su fara ba kansu. Amma ka samu mutum yana ta tutiyar wai yana ba da mulki, amma ja'iri ko mai unguwa bai taɓa yi ba. Ko mai unguwa bai taɓa yi ba. Inda gaske ne Ubangiji ya ce am lahum nasibun min al-mulki fa idan la yutun nasa naqiya. In su suke da rabon ba da mulki, wallahi ba za su baka ko nasilin gashi ba. Yanzu kwanakin baya na ga wani ja'iri, wai shi wani wai yana da wuridi.
Yana wata barazana, ai minista kaza ma ya sani da ya zo gabana. Na ce saboda banza ne shi, bai san kai ma banzan bazara ba ne ba. Shashashan wofi. Ai saboda lalacewa al'umma ta kai wai matsafa suna fitowa social media, mutum ka kalle shi abin tausayi, wai yana buga ƙirji wai shi zai yi kaza. A'a, lalacewar mutane ta kai haka, rashin sanin Allah. Kuma abin da zai baka mamaki, galibin wanda matsafan nan suke fi yaudara fa, wanda suke takamar su wayayyu ne, yan boko. Ya je Amerika, ya je Ingila, ya je kaza, yana da wayewa. Ba ma matsalar shine wayewar ilimin zamani ba ta isa in baka hada da addini ba, ba gidaje zaka zama. Duk ka gama yawace yawacen ka na duniya kana ganin ka waye, wani wanda bai taba zama a teburin boko ba ya zo ya damfare ka, ya ce maka ba za a ci mulki ba sai an yanka kura. Shine kurar, kai ne kurar za a yanka ka kai. Ya ce maka in ka zo wajensa kuɗi fa za ka bashi, amma saboda ya fi ka wayo ya ce mu ba ma karɓa, aje ba ake yi. Da wanda ya aje da wanda ya karɓa me bambanci? Amma kai har kana jin wata karama ce, wai shi baya karɓa, ajewa ake yi. Ya daka maka tsawa kuma ka hau kyarma. Haba haba, iska tana wahal da mai kayan kara. Duk wanda bai yi sharar masallaci ba zai yi ta kasuwa. Wasu ma suka ce ta coci ma zai yi, wanda ta kasuwa. To sannan ya ce wai sannan menene hukuncin taya mutum murna birthday? Taya ta'awun ne alal ismi wal udwan, taimakawa barna ne. Allah kuma ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku taimakawa junanku akan barna. In kaga mutum yana barna, in ba za ka iya hana shi ba, to kar ka taya shi, kar ka taya shi. A hankalce, ba ma a addinance ba, lafiyayyen hankali, idan mutum shekarunsa suka ja, murna ya kamata a yi masa ko jaje? Jaje. Ma'ana ka kusa mutuwa ba, kai kuma murna wai ake taya ka. Ka kusa mutuwa, kuma inda za ka tafi nan baka san ina ka ba, kuma ba ka da garantin me za ka je ka tara. Yanzu dan Allah murna za a yi maka ko jaji? Amma saboda tsabar shantalwa sai a ce wai murna ake masa. Yanzu kwanakin nan na ga wani abu a social media, gaske ne ko ƙarya ne, wai wani ya kashe wajen biliyan 1 wajen murna haihuwarsa. 1 biliyan. Ya ɗauko wani mawaki wanda shi mawaƙin ‘ya'yansa ne ma ko? Ya gayyato wani mawaki, mawaƙin kuma da kuɗi masu yawa ake gayyatarsa. Allah ya kiyaye. Ba kama suna, duka dai ba kama suna. Takarda ta kashe mai takarda ya ce assalamu alaikum. Alaikum salam. Allah ya yi wa iyayen malam da namu gafara, amin, da mu kuma baki ɗaya. Yace inda nake aiki akan umarce mu da yin wannan salatin kamar haka. To kila lakani ne shi ma aka ba mai ma'aikatar ko? Sai kawo salatin da ƴan Kadiriya ne suke, ƴan Tijaniya ma ba sa yi. Sunansa salatin Tunajjina. Allahumma ala salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tarfa'u lana biha indaka ala darajati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamati. Tun muna yara muka haddace, amma dai ba gaske ba ne, gangan ne alangero, domin ba salatin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallama. Salati ibrahimi shi annabi yayi. Shi wannan salatin Tunajjina din, kamar yadda na faɗa, kowace ɗariƙa zaka ga tana da salatinta, manzo Allah kuma yana da nasa. Ya rage maka nawa zaka yi. Kaga salatul fatihi na ƴan Tijjaniya ne, ƴan Kadiriya ba sa yin sa. Yanzu da za a zo taro da ƴan Tijjaniya da ƴan Kadiriya da ƴan ba ruwanmu da Ahlus sunna, a ce salatul fatihi, wallahi ƴan Tijjaniya ne kaɗai za su yi. Mu daman ba ma yi, ƴan Kadiriya ma kuma ba sa yi, ƴan ba ruwanmu kuma ma ba su san shi ba. To haka da za a ce ai salatin Tunajjina, to su kuma ƴan Tijjaniya ba za su yi ba. Ko a ce ai jauhara, wannan ƴan Tijjaniya ne za su yi, su ma ƴan Kadiriya ba za su yi ba. Kuma duk waɗannan salatan an ƙirƙire su ne don ai wa na annabi kishiya. Mu kuma Allah bai ɗora mana duk mu bi waɗannan ba. Annabi Allah ya ce mu bi, shi kuma ga wanda ya yi. To da haka ya kamata mu yi hattara. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine wanda shi annabin yayi, sahabbansa suka yi, ƴaƴansa suka yi, matansa suka yi, kuma shi ma ba dan kansa yayi ba, Allah ne ya ce masa ga yadda zaka yi. Domin hadisin Sa'ad dan Bashirul Ansari ya ce wata rana muna zaune a Madina, sai ga annabi ya zo wucewa ta majalisar mu. Muka tashi muka gaishe shi. To a lokacin ayat suratul Ahzab ta sauka, Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa su ne wa annabi salati, ya ku waɗanda suka yi imani ku yi masa salati ku sallama. Sa'adu dan Bashiru ya ce sai na tambayi annabi nace Allah ya ce mi maka sallama, mun san yadda muke maka sallama, muna zuwa mu ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya nabiyallah, assalamu alayka ya Abul Qasim. To amma ya ce mi maka salati, shi kuma ba mu san yadda za mu ba, to ya za mu yi? Suka ce sai annabi yayi shiru, alamar ane masa wahayi. Har sai da sauran abokansa suka ce ka ganka, ka jawo annabi aiki, ka tsayar da shi. Suka ce to sai muka fahimci ashe shirin da yayi wahayi ne Allah yake masa. To bayan an gama masa wahayi sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Ya karanta salati Ibrahimi har ƙarshe. Abin nufi salati Ibrahimi shi kansa annabi ba shi yayi ba, Allah ne ya ce masa ga yadda za a yi. Amma yanzu an zo bayan hijirar manzo Allah, shi da Abdul Qadir da ake jingina ɗariƙar Qadiriyya zuwa gare shi, a ƙarni na 5 fa aka yi shi. Mana sai da sahabbai suka rayu da shekara 500 suka bar duniya sannan shi ya zo. A wannan shekara 500 ɗin duk ba a san ma ɗariƙar Qadiriyya ba bare salatanta. Shi ko Shehu Tijjani na gaya mana shekara ta 1150 aka haife shi. Sai da aka yi shekara 1100 ana salati kafin a zo kan Shehu Tijjani. Sai a zamaninsa bayan shekara 1100 da ɗoriya sannan ya kawo salatul fati. To magana tambaya shine duk mutanen da suka rayu a shekarun baya ba su ma san salatul fati ba. Duk wata falala yau da zaka zo ka faɗa su ba su ma san shi ba bare su same ta. Kai wani ƙalubale da muka yi musu, mahaifin Shehu Tijjani fa bai yi Tijjaniya ba. Dan sai da ya mutu Shehu Tijjani ya girma ya Tijjaniya. Da haka yanzu in ka ce ni ina da laifi dan bana yi, ko ni kafiri ne, ko ni munkiri ne, to shi mahaifinsa da bai yi ba, shi kuma ya sunansa. Da haka gaskiya ita ce in za a yi addini a koma tushen addini, shine littafin Allah da sunnar manzo Allah. Duk abin da annabi da sahabbansa suka yi da sunan addini shi Allah ya yarda da shi addini. Duk abin da annabi da sahabbansa ba su san shi ba, ba addini ba ne ba. Imam Malik ya ce tun bayan saukar ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, yau na cika muku addini Allah ya ce to tun daga wannan ranar ƙofar musulunci aka rufe ta, ba shiga ba fita. Abin nufi duk abin da ba a rufe da shi ba to ba zai shiga ba, duk kuma wanda aka rufe da shi to ba zai fita ba. Kaga salatul fati an rufe babu shi, salatin tunajina an rufe babu shi, jawharatul kamal an rufe babu ita, domin duk ranar al-yawma akmaltu lakum dinakum babu su. Amma salati ibrahimi yana ciki aka kulle da shi. Shine Malik yake cewa ma lam yakun zaka al-yawma dinan la yakunu al-yawma dinan. Duk abin da a wancan lokacin bai zama addini ba, a yau ba zai zama addini ba. Kuma duk wanda ya zo da wani abu mai falala wanda annabi bai zo da shi ba, kuma yake dagewa akan in an yi akwai falala, to fa kamar tuhumar annabi yake yi. Ko dai ya ce annabi bai san abin ba, shi yasa bai faɗa ba, ko ya sani ya ɓoye, shi kuma ya zo ya bayyana. To kowanne daga cikin waɗannan maganganu guda biyu fa girman laifinsu ba kaɗan ba ne ba. Allah ya sa mu gane. A darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 208 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 209. Fadin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kaffa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu fis silmi kaffa, ku shiga cikin musulunci baki ɗaya. Kalmar ya ayyuhal ladina amanu a nan malamai suna da magana guda biyu. Wasu malaman suka ce ana nufin muminan wannan al'ummar. Da haka ita wannan ya ayyuhal ladina amanu makamanciyar irin ta ce wacce ta gabace ta, ta ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wadanda suka yi imani an wajabta muku azumi irin yadda aka wajabta wanda suka gabace ku. Kaga kenan da muminan wannan al'umma ake. To sai Allah ya sake kiran su kira na biyu, ya ayyuhal ladina amanu, Ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci baki ɗayan ku, ko ku shiga musulunci baki ɗayansa, duk an fassara. Idan aka ce ku shiga musulunci baki ɗayan ku, ma'ana kada wani ya ragowa a wajen musulunci bai shiga ba, domin shigar ita ce alkhairi, rashin shigar kuma sharri ne ba kaɗan ba. To sannan idan aka ce ku shiga musulunci baki ɗayansa, ma'ana ku yi aiki da dukkan dokokin musulunci, kar ku zaɓi wasu ku bar wasu, kamar yadda wasu suke yi. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm alqiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Amma waɗansu malaman suka ce a'a, wannan ya ayyuhal ladzina amanu ɗin ba irin ta baya bace, ita wannan ta daban ce. Ana maganar muminan Ahlul kitabi, Yahudi da Nasara, waɗanda sun yi imani da annabi amma kuma suna bautawa Allah da shari'ar Attaura ba da shari'ar Qur'ani ba. Sun yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine annabin ƙarshen zamani da Attaura ta faɗa, amma kuma in sun tashi yin hukunci da dukkanin wani abu na ɗaiɗaikun shari'a sai su ɗauko Attaura. To shine Allah ya ce a'a, ban da raba ƙafa. Lallai yadda kuka yadda da Muhammadu a matsayin annabin ƙarshen zamani, to kuma ku sani littafinsa shine littafin ƙarshe wanda za a bauta wa Allah da shi. Domin a cikin Yahudawa akwai masu imani, ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Shine Allah madaukakin sarki ce laisu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layl wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Da haka cikin su akwai mu'minai. To waɗannan mu'minan su ne a wani lokaci suke tinja tinja, suke raba kafa. Sun yarda da Annabi Muhammad, annabin ƙarshen zamani, amma kuma suna yin aiki da ayoyin Attaura. To sai Allah ya ce a'a, a daina aiki da ayoyin Attaura, lalle ai aiki da ayoyin Alƙur'ani a yanzu, domin lokacin Attaura ta wuce. Ibn Kasir ya ce yaqulu ta'ala, a nan Allah mai girma da buwaya yana faɗa ne amiran ibadahul mu'minina bihi, yana mai umartar bayansa mu'minai wanda suka yi imani da shi, almusaddiqina bi rasulihi, wanda suka gaskata manzansa, ay ya'khudhu bi jami'i ural islam, su yi riko da dukkan igiyoyin musulunci, wa shara'ihi, da shari'o'insa, wal amali bi jami'i awamirihi, sai aiki da dukkan umarnin musulunci, wa tarki jami'a zawajirihi, su bar dukkanin hane-hanen musulunci, mastata'u min zalika, gwargwadon ikonsu. Imam al-Aufi ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Dawus, dukkaninsu game da wannan ayar suka ce kalmar as-silmu da Allah ya ce udkhulu fi silmi, musulunci ake nufi, bi ma'ana fil Islami. To sannan malamai sukan ce ayar tana da sanadin sababin sauka, kamar yadda ruwaya ta zo daga Ikrima. Ikrima ya ce nazalat fi nafarin min man aslama min al-yahudi wa ghairi, ta sauka ne game da wasu jama'a na Yahudawa da suka musulunta da ma wasunsu, ka Abdullahi ibn Salam, irin su Abdullahi dan Salam, wa Sa'alaba da Sa'alaba, wa Asad ibn Ubayd da Asad dan Ubayd, wa ta'ifatin, da wasu kaso na Yahudawa da suka musulunta. Ista'azanu Rasulullah, sun zo sun nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fi an yasbitu, cewa su ci gaba da girmama ranar Asabar, wanda girmama ranar Asabar yana daga cikin abin da Yahudawa suke yi a addinin su. Shine Allah ya ce walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Kuma ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fis sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yuthbituna la ta'tihim. Da addinin Yahudawa ranar Asabar tana da girma. Ba wai Allah ne ya shar'anta musu girmama ta ba, su ne kawai suka kirkiri girmama ta ɗin dan kankin kansu, bisa ga wani theory nasu mara amfani, mara tushe. Suka ce ai da Allah ya ce ya halicci duniya a kwana 6, suka ce ya fara aikin ne daga ranar Lahadi ya ƙare a Juma'a, sai ya huta a Asabar. Da haka su ma sai suke hutun Asabar, kuma suke bawa Asabar girma. To wai wannan abin da suke yi, har bayan wasu daga cikinsu sun musulunta, shine suka zo suka roƙi manzo Allah, kai mana izini, mu mun saba da girmama ranar Asabar, mu ci gaba da girmama ta. To shine Allah ya ce a'a, udkhulu fi silmi kaffa. To sannan wa ayyaqumu bit tawrati laylan, kuma sun haddace wasu ayoyin Attaura, idan za su yi sallar dare, a madadin su rinka karanta ayoyin Alqur'ani, a yi musu izinin su rinka tilawa Attaura.
To anan ma duk sai Allah ya hana. Shine fa amarahum Allah bi iqamati sha'airil islami wal ishtigali biha amma adaha. Sai Allah madaukakin sarki ya umarce su lalle su bada kulawa wajen kula da shari'o'in addinin musulunci, su shagaltu da su ba waɗansun su ba. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafa. Ala ayyati hal, ko da a ce wannan sababin saukar ya inganta, to amma dai kamar yadda mun sha faɗa, al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Dukkanin wani mai imani ya shiga ƙarƙashin wannan kiran, sawa'an na Yahudawan ne ko na yau ne, wanda ya taɓa addinin Yahudanci ne ko wanda bai taɓa ba, wanda ya taɓa na Nasaranci ne ko wanda bai taɓa ba, domin duk magana ɗaya ce. Ubangiji ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ubangiji ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytani, da dai kar ku bibi hanyoyin shaytan. Hanyoyin shaytan sune dukkanin waɗansu abubuwa da Allah ya hana, sawa'an cikin aƙida ne ko cikin ibada ne ko cikin mu'amala ne. To wannan hanyoyin biye musu shine hanyoyin shaytan, kuma Allah ya ce kar a biye musu. Sune hanyoyin shaytan kuma ya ce kar a biye musu. Domin dukkanin wata bata da ka sani, to shaytan ne farkon wanda ya shata wa mutane ita. Da haka hanyarsa ce, shi ya kirkire ta, idan ka bi, ka bi hanyar shaytan. To shine Allah ya ce kuma kar ku bi hanyoyin shaytan, kar ku bi dukkanin wani abin da shaytan yake kiran ku zuwa gare shi. Daidai da faɗin Allah a ayoyin suratul Nuri, ya ayyuhallazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku bi hanyoyin shaytan. Ku sani duk wanda yake bin hanyar shaytan, to ya sani fa shi shaytan yana umarni ne da mummunan aiki, kuma yana umarni ne da abin ki. Da haka wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ku sani shi shaytan makiyin ku ne, kuma kiyayyarsa a bayyane take ba ma a ɓoye ba. Domin tun ranar da Allah subhanahu wata'ala ya girmama Annabi Adamu, to tun daga wannan ranar shaytan ya kudirce kiyayya game da Adamu da ƴaƴansa. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Yace tun da ka tabar da ni ka fifita shi a kaina, to ni kuma bazan ƙyale shi ba da shi da zuriyarsa, sai na ga bayan su, sai na batar da su. La hatanikannahu wa dhurriyyatahu illa qalila. Sai na ga bayansa da shi da zuriyarsa. To kaga kiyayyarsa ba koye take ba. Ubangiji yace inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kiran ku yake dan ku taya shi zaman wuta. Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Yanzu za ku riƙe shi da shi da zuri'arsa ku banne, inji Allah, alhalin su makiyanku ne. Tur da sauyi ga wanda ya zabi shaytan ya bar Allah subhanahu wataala. Ubangiji yace fa in zalaltum.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce fa in zalaltum, idan kuma kuka zame, min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan hujjoji sun bayyana gare ku, to fa'lamu, ku sani, anna Allah azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima ne. Ma'ana idan mutum ya ga gaskiya kuma sai ya kibinta, to ya sani fa Allah ba zai ƙyale shi ba. Cewa Allah mabuwayi ne yana nufin in ya tashi kama mutum ba wanda yake iya hana shi. Wallahu azizun dhuntiqam, domin wannan kalmar ta aziz ma'anarta shine wanda ba a iya hana shi in zai yi abu saboda isassa da buwayarsa. To Allah haka yake, isassa da buwayarsa, in ka saba masa ba wanda ya isa ya hana shi ya maka hukunci. To da in Allah ya gaya mana ga daidai kuma ya umarce mu da mu daidai, sai kuma muka fanɗare wa daidai bayan mun sani, to mu sani cewa hukunci zai biyo baya, Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale ba. Yana daga cikin hikimarsa, kafin ya kama ka da zunubi sai ya gaya maka, sai ya kafa maka hujja, sai ya wayan maka da kai, sai ya ilmantar da kai. To da wannan ne malamai suka ce jahilci a shari'a yana iya zamowa hujja da uzuri. Idan baka san abu ba sai kai, to Allah baya kama ka tsakanin kai da shi. An gane ko? Tsakanin bawa da Allah, Allah baya hukunta bawa sai in bawa ya san abin da ya aikata laifi ne. Shi yasa yace wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Amma a dokoki na rayuwa to jahilci ba uzuri ba ne ba. An gane ko?
A dokoki na rayuwa jahilci ba uzuri ba ne, amma a tsakanin bawa da mahalicci jahilci yana iya zama uzuri. Domin Allah ya ce fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, idan kuka zame bayan hujja ta zo muku, to Allah zai kama ku. To kenan in kuka zame kuma kafin hujja fa, mafhumin shine Allah ba zai kama ku ba. Sai Allah ya ce
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Hal a nan ma'anarta shine ma, domin hal harfu istifhamin ne, harafi ne da ake amfani da shi don tambaya, an gane ko? To ita kuma tambaya a wajen Larabawa iri biyu ce, ko ma sama da haka. Akwai istifhamu taqrir, akwai istifhamu inkar. Akwai tambayar da ma'anarta shine ba haka ba ne, an gane ko? Shin Allah ba ɗaya ba ne? Kaga amsa shine eh, Allah ɗaya ne. Shin Allah bai ishi bawansa ba? Amsa shine eh, Allah ya ishi bawansa. To kaga tambayar ba ta neman sani ba ne, ta tabbatarwa ce. To sannan akwai tambaya ta korewa, abin nufi abin da aka faɗa ba hakan ba ne. Hal yanzuruna ay ma yanzuruna. Yanzu kan ba abin da ya rage wa duk wanda aka yi wa bayanin gaskiya bai bi ba, face alkiyama ta zo a yi masa hukunci. Domin daman matakan haka suke. Na farko baka san gaskiya ba, a sanar da kai. Na biyu in an sanar da kai, kai aiki da ita. Na uku bayan ka yi aiki da ita kuma ka mutu a yi maka hisabi. To baka san gaskiya ba, an sanar da kai, ka yi aiki da ita, ka ƙi ka yi. To yanzu me ya rage na ukun? Shine hisabi kawai. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce hal yanzuruna ay ma yanzuruna, ba abin da ya rage musu suke jira illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamam, face sai Allah ya zo musu a cikin inuwa ta gizagizai. A madadin Allah ya ce ba abin da suke jira sai tashin alkiyama, amma sai ya faɗi wasu abubuwa da za su faru a cikin tashin alkiyama ɗin, wanda suna daɗa fito maka da sanin mecece tashin alkiyama da kuma me zai faru a cikinta. To shine Allah ya ce ba abin da ya rage face sai Allah ya zo a cikin inuwa ta gizagizai. To a nan da farko ayat tana tabbatar da cewa Allah zai zo, tana isbatun sifatul maji'i, tabbatarwa da Allah sifar zuwa. An gane ko? Wanda zuwa sifa ce ta aiki, kuma Allah zai yi ta dan ya ga dama, kuma irin tasa ba irin ta kowa ba, bisa ka'idar laisa kamislihi shay. Amma Qur'ani ya tabbatar da cewa Allah yana zuwa. An gane ko? Wannan aya ɗaya ce daga cikin dalilai. Ayar suratul fajri, Ubangiji ya ce wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idhin bi jahannam. Ubangijinka zai zo a wannan rana da mala'iku suna cikin sahu sahu, a ranar ne za a zo da wutar jahannama. To kaga kenan Qur'ani ma ya tabbatar da cewa Allah yana zuwa, ko ba haka ba? To sannan akwai makamanciyar wannan ayar a ƙarshen suratul an'am, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayran. To shi yasa aqidar Ahlus sunna wal jama'a, Allah yana zuwa, amma zuwa irin wanda ya dace da shi. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisai, Allah yana sakkowa sama ta ɗaya, sakkowa irin wacce ta dace da shi. Irin waɗannan maganganu imani ake sallamawa ake, hankali bai isa ya nuna maka ga yadda ake yin su ba. Amma akwai waɗanda suke ganin su ba za su yarda da Allah ba sai in abin da Allah ya faɗa ɗin ya dace da hankalinsu a tunani irin nasu. Ba su san cewa Allah sama yake da tunaninka ba. Tunani bai isa ya gano Allah ba, tunani bai isa ya riski abin da Allah yake faɗa ba, sai imani kawai. Na taɓa jin wani yana cewa to ku in kun ce Allah yana saukowa sama, to wane lokacin Allah yake saukowa? Mu ma ba mu sani ba. A lokaci kai ƙarshen dare ne. Manzo Allah ya faɗi wannan, ya ce a ƙarshen dare. Abin da ya ce sai ya ce to wane daren? Ai dare ya bambanta. Daren Australia, daren America, daren Saudi Arabia, daren Nigeria, agogon GMT, agogon Ghana, wani agogon kai ka sani, na ruwan mu. Mu dai kawai an ce Allah yana saukowa, kuma mun yarda. Mu mun yarda. To haka nan suna yin ƙoƙarin su yi musun cewa Allah subhanahu wata'ala ba zai yi a ce yana saukowa ba.
Da zuwa da sakkowa duk ba ɗaya ba ne. Allah subhanahu wataala da zai zo duniya wannan wacce muke rayuwa a cikinta don yin hisabi a ranar lahira, ba sakkowa ba ce? Sakkowa ce. Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaina almalaikatu wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula nuzila alaina almalaikatu aw nara rabbana.
وما أنزل علينا الملائكة ولا
Kafirai waɗanda ba su imani da lahira ba suka ce inda gaske ne mala'iku su zo da kansu su gaya mana saƙon, ko ubangijin ya zo da kansa. Sai Allah subhanahu wataala ce yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. A wani waje ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila.
تنزيلا.
Al mulku yawma idhin al haqqu lirrahman wa kana yawman al kafirina asira. Daka Allah subhanahu wataala zai zo duniya dan yawa bayi hisabi. Abinda wannan yake nunawa a yanzu Allah baya cikin wannan duniyar tamu. Domin Qur'ani ya ce zai zo, duk abin da kaji an ce zai zo da yana nan baya nan. Haka duk wanda zai ce maka wai Allah yana duniyar nan yana ko ina kuma da zatin sa, ƙarya yake, ya ƙaryata zahirin Qur'ani. Qur'ani ya ce sai ranar lahira ne Allah zai zo, amma yanzu Allah baya cikin duniyar mu da zati, amma ilimin sa yana ko ina, ikon sa yana ko ina, ba inda zaka shiga kai wani abu bai ganka ba, kuma ba inda zaka ɓoye masa inda in ya so ya hukunta ka ba zai iya hukunta ka ba, domin shi daman aikinsa da kun fa ya kuni yake yi subhanahu wata'ala. To da haka Allah ya ce ba abin da ya rage musu face zuwan Allah subhanahu wata'ala fi zulalin min al-ghamami, a cikin inuwa ta gizagizai. Kalmar zulal jam'i ne na zulla. Zulla suka ce shine farin hadari, yana da bambanci da gumma wanda shi kuma jam'insa shine gama. An gane ko? Zulla farin hadari, fari tas, irin wanda Bahaushe yake ce masa holoko, hadarin kaka, shi fari zaka gan shi tas. Shine Mujahid ya ce ba a taɓa yin irin sama a duniya ba, sau ɗaya aka yi, shine lokacin da Banu Isra'ilawa suke cikin ɗimuwa, da Allah ya ce wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. To a wannan lokacin ne Allah ya yi irinsa, amma babu irinsa yanzu sai ranar tashin alkiyama, kuma wannan hadari daga zai kasance Ubangiji kuma zai zo a ciki zuwan da ya dace da shi subhanahu wata'ala. To da haka malamai suka ce wannan ayar tana tabbatarwa da Allah sifatul maji, sifa ce fi'iliya ikhtiyariya. To sannan wal mala'ikatu, mala'iku ma za su zo. To a nan akwai tattaunawa ta ilimi tsakanin malamai. Wasu malaman suna cewa illa an yi atiyahumullahu nan daban ta fuskar ma'ana ya cika, amma wal mala'ikatu fi zulalin minal gamami, su mala'iku su ne za su zo a inuwar gizagizai, ba Allah ba. Shi Allah zai zo, amma mala'iku kuma za su zo a cikin inuwar gizagizai. Shine wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Kaga a nan ba maganar Allah, iya mala'iku. Allah zai zo, amma mala'iku kuma in sun tashi zuwa, su kuma za su zo a cikin inuwar gizagizai. To shine Ibnu Kasir ya ce ya'ani yawmal qiyama, wannan duk abin da ake faɗa fa ana nufin a ranar tashin alkiyama ne. Li faslil qada, Ubangiji zai zo ne dan rarrabe gaddama bainal awwalina wal akhirin, tsakanin mutanen farko da mutanen ƙarshe, ma'ana dan yin hisabi. Fa yujzi kullu amilin bi amalihi, da haka Allah zai saka wa duk mai aiki da irin ladan aikinsa ko sakamakon aikinsa. In khairan fa khairun, in kyakkyawa ne ai masa sakamako na alkhairi, wa in sharran fa sharrun, in aikin mummuna ne kuma ai masa mummunan sakamako. Allah ya tsare mu. Ubangiji ya ce wa qudiyal amru, wannan abin da ake gaya muku zai faru an gama, lokaci kawai ake jira. Wa qudiyal amru, an gama, ba fashi. Daidai da faɗin sa qudiyal amru alladhi fihi tasabtiyan, abin da kuke neman fatawar fa an gama. Shine kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Ubangiji tun kafin abubuwa su faru a duniya ya rubuta su, kuma tuni alƙalamin rubutun ya an ɗaga shi daga kan takardar kuma tawadar ta bushe, da haka ba canji tun ran gini tun ran zane. Kamar waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi wa qudiyal amru, kuma za a gama al'amarin. Wani al'amari? Ana nufin al'amarin tashin alkiyama. Za a gama hisabi, za a gama ba da littattafai, za a gama tsallake siraɗi, za a gama bawa ‘yan aljanna sakayyarsu na aljanna, za a gama bawa ‘yan wuta sakayyarsu ta wuta. To.
Kenan cewa za a gama, a yanzu ba a gama ba, amma za a gama. To sau da dama duk abin da zai faru na lahira sai Allah ya ce an gama. Saboda me? Saboda kamar an gama din ne, lokaci kawai ake jira. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake tabbatar da cewa alkiyama za ta faru, domin komai nata ma an riga an gama shirya shi, abin da kawai take jira shine lokaci. Da haka malamai suka ce ana yin amfani da fi'ili madi, aikin da ya wuce, a wajen aikin da zai zo nan gaba in ana da tabbacin zuwansa. To ita ko alkiyama tabbas ne zuwanta, babu shakka. Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Da haka wa qudiya al-amru, al'amari ya riga ya gama, wa ila Allah turja'ul umur, kuma dukkan lamura za su koma ne zuwa ga Allah, ko ga Allah ake mai da dukkanin al'amura. Sai Allah ya ce mi?
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Allah ya ce sal bani Isra'il, ka tambayi ƴaƴan bawan Allah, cewa ka tambaye su ba wai dan kana shakka ba, a'a, wasu malamai suka ce tambaye su dan ka ƙure su. Yana daga cikin usulubi na tattaunawa, wani lokaci kakan tambayi abokin tattaunawarka ba dan kana neman amsa daga wajensa ba, dan a cikin tambayar akwai ƙurewa. Shin Allah bai muku kaza ba? Ai yayi muku. Shin Allah bai muku kaza ba? Ai yayi muku. To me yasa ba ku bi shi ba? Kaga ɗan ƙure ce. Suka ce wannan salon yayi kama da faɗin Allah, salhum ayyuhum bidhalika za'im, tambaye su waye gwanin yin wannan abu. To shine Allah ya ce da manzo Allah tambayi Yahudawa, Banu Isra'il kenan. Idan aka ce Banu Isra'il ana nufin ƴaƴan Annabi Yaqub mutum 12 nan, Yahuza da ƴan uwansa su tara ɗakin su guda, Yusuf da ɗan uwansa Bunyaminu ɗakin su guda, in ka haɗa su su ne 12. To duk ƙabilun Yahudawa na duniya waɗannan su suka haife su. Duk wani ba Yahudi a yau da zaka bi salsalarsa zaka ga ya ƙare da gidan Annabi Yaqub. To a yaren Yahudanci, yaren Attaura, idan aka ce Isra daidai yake da a Larabci a ce Abdu, daidai yake mu a Hausa mu ce bawa. Idan kuma aka ce Il, to daidai yake da a ce Allah. An gane ko? To da haka in ba Yahudi yana so ya ce bawan Allah sai ya ce Isra'il, daidai da Balarabe ne ya ce Abdullahi. To Annabi Yaqub cikin laƙabin da ake kiransa da shi shine Abdullahi saboda yawan ibadarsa. To shine ƴaƴansa, zuri'ar gidansa, sai Allah yake ce da su Banu Isra'il. Shine Allah yake kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu. Isra'ilu shine Annabi Yaqub. Dukkan wani abinci halal ne ga ƴaƴan Annabi Yaqub, sai dai abin da shi Yaqubin ya haramta wa kansa. Min qabli an tunazzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Da haka Allah yake da manzo Allah sal bani Isra'il, ka tambayi Yahudawa zuri'ar gidan Yaqubu, kam atainahum min ayatin bayyina, ayoyi mabayyana nawa muka ba su, amma duk suka fanɗare mana suka ƙin imani da su. Allah ya ba su ayoyi da yawa. A dunkule ma ya ba Annabi Musa guda tara ya tafi musu da ita. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'il iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Qala laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu masbura. Da haka Annabi Musa ya zo da ayoyi guda tara a lokaci guda, waɗanda waɗannan ayoyi guda taran Qur'ani ya faɗe su a wajaje mabambanta. Malamai sukan kalace su daga cikin ayoyi daban-daban na Alƙur'ani. Daga ciki akwai ita sandar Annabi Musa, daga ciki akwai hannunsa da in ya sa aljihu ko a hammatarsa ya fito yake haske. An gane ko? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in. Sai ce ayatan ukhra. Daka kaga kenan waccan ula ce, wannan kuma ukhra, ga guda biyu a waje guda. Sannan Allah madaukakin sarki a cikin suratul A'raf ya ambaci wasu guda huɗu a jere.
Yace wa qalu mahama ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama, biyar ma, ayatin mufassalat. Waɗannan ayoyi ne kowace cin gashin kanta take yi. To waɗannan ayoyi idan ka tattara, wasu suka ce daga ciki akwai gajimare da aka yi musu lokacin da suke cikin tihu, wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna was salwa, shi ma yana daga cikin aya ɗin. Yana daga ciki rayar da matacce da aka yi a gaban su, shine wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, sai ce wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. To da haka waɗannan ayoyin duka sai Allah ya ce da manzo Allah tambaye su kam atainahum min ayatin bayyina, ayoyi nawa muka ba su bayyanannu wanda kowace ɗaya ta isa ta zama hujja na su yi imani da Annabi Musa kuma su yi masa biyayya, amma suka ƙi. Muka tara musu su da yawa don mu kama su da hujja da dalili mai tarin yawa. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce hujjatun qati'a, ana nufin hujjoji na yankan shakku ala sidiqihi da suke nuna gaskiyar shi Annabi Musa fi ma ja'ahum bihi, cikin abin da ya zo musu da shi. Sai ya ce kayadihi, kamar hannunsa wanda yake yin haske idan ya sa a aljihu ko a hamata ya fito da shi, wa asahu, kamar sandarsa, wa falqil bahri, kamar tsaga teku da aka yi da su suka wuce. Wannan ma aya ce ta isa ta nuna musu Annabi Musa annabin Allah ne, domin in ba da izinin Allah ba teku ba zai rabe wa wani ba. Wa darbihi alhajara, da kuma lokacin da Annabi Musa din ya ɗauki sandarsa ya daki wani dutse, sai dutsen ya fashe yake ba su ruwa. Wa iz safqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka alhajar fanfajarat min husnata asharata aina. To da dai waɗannan su ne ayoyin da Allah ya ce a tambaye su ayoyi nawa aka zo musu da su, amma duk ba su yi imani ba. Sai Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda yake canja ni'imar Allah min ba'di ma ja'athu, bayan ta zo masa, a madadin yayi imani da ita sai ya kafirce mata, a madadin ya karɓe ta sai ya ki karɓar ta, a madadin ta zame masa sanadin shari'a sai ta zame masa sanadin daɗa fanɗarewa. To fa inna Allah shadidul iqab, ya sani Allah mai tsananin hukuba ne, ma'ana Allah ba zai ƙyale shi ba. Malaman tafsiri sun tattauna game da me ake nufi da ni'matallahi a nan. Waɗansu sun ce ni'matallahi su ne hujjojin da Allah yake bawa annabawa, ma'ana mu'ujizozi kenan, irin yadda ya ba Annabi Musa, amma banu Isra'ilawa suka ƙi imani da su. An gane ko? Da haka shi yasa Allah madaukin sarki ce to duk wanda yayi haka to ni kuma bazan ƙyale shi ba. Wa man yakfuru ba'da zalika minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Kamar yadda ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fa bi'sal qarar.
وبئس.
To amma waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da ni'matallahi a nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ya ce ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafiruna. Sun san ni'imar Allah amma suke musunta, ma'ana sun san manzo Allah amma suka ki yarda da shi. Allazina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun.
كما يعرفون.
Wa man yubaddil ni'matallahi fa inna Allaha shadidul iqab. Lokaci ya cin mana, sai mu hakura mu tsaya nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.